Salamu alaikum. Hanyoyin da za a gane mace ta ɗauko hanyar yaudaranka. Ka farka idan ka ga wannan alamomin, ka yi maza maza ka rabu da ita kafin ta yaudare ka. Na farko, hanyar da za a gane cewa mace ta ɗauko hanyar yaudaranka shine za ta fara yi maka ƙarya. You understand? Idan ka ganta da wani suna hira, sai ta ce maka a ba masoyinta ba ne, a ɗan baffanta ne, wani cousin brother nata ne ya zo ya kawo mata ziyara. Kai kuma a matsayinka na simp simp, sai ka yi sauri ka yi ka ce a. Na farko shine abin da nake so in gaya maka, ka zama understanding boyfriend. Ka san me ake nufi da understanding boyfriend? Shine saurayin da in an gaya mishi abu yana saurin yadda. Kar ka zama wannan. Idan kana zama mace ta gane cewa you're understandable boyfriend, wanda idan mace ta gaya maka abu kawai za ka yi saurin yadda, to kai in a nutshell kai wawa ne. Saboda me? Za ta yi fooling ɗinka, ta yi manipulating ɗinka, ta mai da kai kamar wani sakare. Lokacin da ta gaya maka ka ganta da wani suna hira, kai ka san cewa duk wanda ya zo gun mace har suka yi hira ya wuce minti 30, kai ka san cewa yana son ta ne. In dai ya wuce minti 30, yana son ta ne. To ya kamata ka san wannan. Idan ka gan shi kuma ba so ɗaya ba, so biyu ba, so uku ba, kai ka san cewa soyayya ne tsakaninsu. Instinct naka ya gaya maka cewa lalle wannan yana son ta ne. You don't need any explanation from her. Baka buƙatan wani bayani a gunta cewa wannan ba saurayinta bane. Baka buƙatan sai ta maka ƙarya ka yadda. To da zaran ka ga a wannan alaman ta fara maka ƙarya, kalli idonta ka ce mata, kai fa kana da waye wanda kai ne za ka gaya mata abu, ba ita za ta gaya maka abu ba. You understand? You don't even need silent treatment za ka bata. Na biyu yadda za ka gane cewa mace ta fara ta ɗauko hanyar rabuwa da kai, za ta yaudare ka, shine idan ka kira ta a waya ba za ta ɗauka ba. Kuma duk lokacin da ta zo ka kira ta so uku ba za ta ɗauka ba, za ta ɗauka so ɗaya. Idan ta ɗauka so ɗaya ma, sai kuna cikin magana da ce bari za ta kira ka, kuma ba ta kira ka ba. In ka zo ka matsa mata, ta ce a tana aiki ne. In za ka zo gunta, sai ta ce maka a'a, an sa ta aiki, ko kuma 'yan gidansu sun yi tafiya, an bata ita ɗaya a gida. Wannan tana tura maka saƙo ne a fakaice cewa fa yanzu na ɗauki hanyar rabuwa da kai. Ba ka buƙatan sai ta maka bayanin cewa ba ta son ka, ka fece. In ba haka ba, to lalle baƙin ciki zai kashe ka. Hanyar da za a gane cewa mace ta ɗauko rabuwa da kai shine ka ringa jin call waiting. Kana kiranta kana jin call waiting, tana waya da samari. Amma mind games da wayon da mata suke wa maza wanda ba su fahimta ba shine sai ta ce tana waya da ƙanuwan mamanta ne, tana waya da ƙawayenta ne, tana waya da malamin islamiyyansu ne, a'a, tana waya da wani wanda kake tunanin cewa za ka yi saurin yadda idan ta gaya maka. To da zaran ka yarda, kai ne last gara. You understand? The moment ka ji call waiting ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ya kamata ka farka, ka using brain naka. You have to be logical cewa wannan yarinyan ka lalle akwai wani wanda ya shiga rayuwarta, ko ta yi presenting nashi, ta je ya zo familin su ya gabatar da kanshi, an san shi, amma ni ta ajiye ni a plan B cewa idan wannan bai zo ya aure ta ba, to zan yi consider naka, zan dan baka dama idan wannan bai aure ni ba. Ya kamata ka gane cewa a soyayya ita mace, na sha gaya muku, tana da saurayi guda uku zuwa biyu. To mace ba kamar namiji bane. Idan ta tafi da ku lokacin, idan sun samu problem da wannan daga ƙarshe, to sai ta yi replacing ɗinka da shi. In ma ta samu problem da kai, ta yi replacing da na uku. To haka mace take yi. You understand? Ya kamata ka fahimci hanya again da za ka gane cewa mace ta ɗauko hanyar rabuwa da kai shine duk lokacin da ka ce mata za ka aiko gidan su a tambaya maka izinin nema, sai ta ce maka ka dakata, gaggawan me kake, ai komai lokaci ne. Ko kuma ta ce maka a'a, ka yi haƙuri, ai za mu yi aure, amma zan je makaranta, idan na gama makaranta zan dawo mu yi aure. Idan ka yadda, ka zama gara. In dai ka yadda, ka zama gara. Ko kuma ta ce maka wallahi problem ɗin shine Mama na tana son ka, ni ma ina son ka, amma problem ɗin shine babana ba zai yadda ba. Babana ba zai yadda ba. Ƙarya ne, babanta bai faɗi haka ba. Babanta bai faɗi haka ba. Tana so ta jingina maganan babanta ne saboda ka yadda, ita kuma ta yi fooling ɗinka, tana karɓan kuɗi a gunka, amma tana soyayya da wani. Already wani ya tafi gidan, ya je ya yi tambaya, an ba da ita already. To ba ta so ta kawo ka a matsayin babanta kuma ya ƙara gani, kaga zai mata faɗa. To ba ta son wannan. Ya kamata ka gane cewa ya wani hanya ne mace ta ɗauko rabuwa da kai. Ya kamata ka gane cewa Allah samu dace.